Wannan. To sai akwai maganar sadalu, wanda muna yara lokacin muna da layin 'yan ƙabalu da layin 'yan sadalu. Sai da ta kai saboda tsanantawa da malamai suka yi akan ƙabalu sadalu, sai ta kai ba a auratayya. In ka ce kana son 'yan ƙabalu, kai kuma a layin 'yan sadalu, ce kai yanzu 'yan ƙabalu za ka aura, ko kuma ce kai ɗan sadalin za ku ba aure. Kai har a masallatai sai da ta kai masallacin ƙabalu daban, masallacin sadalu daban. Wani ya taɓa shiga masallacin da ake yin ƙabalu, ake yin sadalu, ya ƙabalu, wani ya ɗauko irin turaren wuta ɗin nan da ake kunna, ya zo ɗana masa a hannu, ya ƙona masa hannu saboda ya yi ƙabalu a masallacin 'yan sadalu. Har muna da wata angoma ko wani layi da ake kira layin 'yan ƙabalu, can wajen adaka ɗin nan muna da layin 'yan ƙabalu. Eh, kunun su ma ba a siya, ya ce kanka sha kunun 'yan ƙabalu. To wani abu ya yi tsanani a baya, ana zuba hujjoji. Akwai littattafai da malaman Kano ɗin suka wallafa, wasu na taimakon ƙabalu da hujjoji da dalilai, wasu na taimakon sadalu da hujjoji da dalilai. Amma kuma abin da basu manta ba ko abin da basu sani ba, duk littattafan fiƙihun da muke amfani da su gabaki ɗaya kaf, babu wanda ya kawo ƙabalu a cikin babin rukunan sallah, wajibobin sallah, ba kuma wanda ya cire shi a cikin farillan sallah. Ba kawo ƙabalu ba, ba kawo sadalu ba. Ko a cikin sunnonin sallah ba ƙabalu ba sadalu. In dai ka karanta ahala tun daga menene, tun daga ƙawa'idi zuwa ahalari zuwa Ashmawi zuwa Izziya zuwa Ibn Ashir zuwa Misbahu. Wasu kan fara yin Ibn Ashir da Misbahu kafin su shiga Risala. To zuwa Risala, zuwa Aqrabu, zuwa Ashalul Masalik, zuwa Askari, zuwa Muktasar. To sai a cikin sharhin Muktasar ne ake samun, lokacin da muke Muktasar a wajen wani babban malami ya ce mana a mazhaban Malikiya ƙabalu da sadalu yana da mazhabi biyar ne, amma sai masu sharhi ne suke fito da duka biyar din. A Malikiya akwai wanda suka ce sadalu za a yi a farilla da nafila, ma'ana za ka yi farilla ka saki hannunka, in za ka yi nafila ma ka saki hannunka. Su ne waɗanda ba sa ƙabalu kwata-kwata. Wannan mazhabi ɗaya kenan daga mazhabi biyar a mazhaban Malikiya. Mazhabi na biyu, waɗanda 'yan Malikiya ne amma suna yin ƙabalu a farilla, suna yin ƙabalu a nafila, da aka farillarsu da nafilarsu duka ƙabalu suke, ko Malikawa ne. Shine mazhabi na biyu. Suna malikiyansu amma suna ɗora hannunsu a ƙirji a nafila da farilla. Sannan mazhabi na uku, akwai waɗanda suke cewa wato a farilla ka yi ƙabalu, a nafila kuma ka yi sadalu. Wato sun fifita sadalu akan ƙabalu akan sadalu, domin shi suke yi a farilla, wancan kuma suna yin sa a nafila. Sannan sai na huɗu, akasin waɗannan, masu cewa a yi sadalu a farilla, a yi ƙabalu a nafila. Sai mazhabi na biyar da suka ce ya ƙulu na bijawaz, sun ce da yin ƙabalun da yin sadalun duka ba wani ba bambanci. In ka yi ƙabalu, in ka yi sadalu, duka ba wani matsala. To ya kai to tare da waɗannan aka samu waɗannan rigingimu da har suka kai an raba masallatai, an daina gaisawa, an daina auratayya, an daina siye da siyarwa, gaba ta shiga. Wanda sai lokacin manyan malamai na Rabi'atul Alamul Islami ƙarƙashin jagorancin Ibn Baz aka fitar da littafi, aka turo wa mutanen Afirka cewa ya kuke ta kashe juna, kuke kin juna, har gaba, har ƙiyayya, har hare-hare, har rusa masallatai akan ƙabalu da sadalu. In mutum ya saki hannunsa ya sallasa ta yi fa, in ya ɗora ya samu ladan ɗorawar tunda sunna ne, in ya saki kuma ba wanda ya ce sallarsa ta ɓaci. To akan wannan ya za a kai ana kashe-kashe, har da ƙiyayya, har da rashin aure, har da rashin siye da siyarwa? To da ilimi ya zo, da ilimi ya zo, yanzu ana wannan maganar. Shi yasa an kaga ana rigima, tafi ka neme ta a cikin ilimi.
Da ilimi yanzu ina akwai wani masallacin yan kabal da yan sadalu? Ko na yan kabali ne ka je kai sadalwa zai ce maka wani abu, na yan sadalin ka je kai kabalwa zai ce maka wani abu. Ilimi ya cinye mutane. Amfanin karatu kenan da ilimi. Wannan dai Muwaɗɗa ce ta Imam Malik. Gashi mun karanta ruwayoyi guda biyu waɗanda suka zo cewa ba ma wai daga kan Annabi alaihi salatu wassalam ba, duk annabawa alaihi salatu wassalam haka suke ɗora hannunsu. Kaga kenan nomo yanzu ba wata rigima kuma tsakanin kabalu da sadalu. In ka ɗora hannunka sunna ce, sallaka ta ƙara daraja. In ka sauke, sallaka ta yi, amma baka samu ladan iya ɗora hannun da baka yi ba. Iya ɗora hannun kawai nan za a cire maka ɗan ladan rashin ɗorawar, amma ba zai shafi ingancin ita sallata ka ba. Haka malaman duk suka rubuta. Duk in ka duba manyan littattafai, in suka zo sukan saka kabala a cikin sunnanus salati, sunanus sala. Sallah akan kasa ta biyar. A ce akwai arkanus salati, akwai fara'idus salati, akwai sunanis salati alqawliya wal fi'liya, akwai makaruhatus salat, akwai mubdilatus salat. To a cikin sunanis sala, an ce sunna a wajen fuqaha'u shine ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abinda shari'a ta sa amma bata ce dole ba. Man fa'alahu imtisalan lahu ajr, wa man tarakahu fala shay'a alai. Wanda ya aikata shi yana da ladan aikatawar. In baka aikata ba kuma baka da alhaki. Amma kamar sallar duha ce, wanda bai sallar duha ba ya bar sunna, to amma yana da alhaki? Ba da alhaki. Wanda ya ƙin sallar duha, ya ƙin shafi'i da wutiri, ya ƙi ƙiyamun laili, ya ƙi bai yi ba, ba za a ce wannan ya shafi ingancin ya bar farilla ko ya bar wajibi ba, amma dai ya tauye wa kansa lada. Na fulfuli su suke taimaka farilla, amma ba za a ce wannan mutumin ya aikata haramun ba, saboda dama hukunce-hukuncen shari'a guda biyar ne. Al-ahkamu takalifi, akwai wajib, wajibi, akwai mustahab, abinda an so ka aikata, an kai zaka samu lada. Akwai haramun, abinda an tilasta ka ka bari. Akwai makaru, abinda an fi so ka bari. Akwai kuma ja'izi, abinda aka baka dama in kana son ka yi ka, in kana son ka bari ka bari, in ba wasu dalilai suka kawo shi ba. Kuma wannan shine bayani akan wannan. Don haka Allah ya taimake mu da ilimi ya zo yanzu. Yanzu rigimar kabalu da sadalu ba ma kajinta yanzu, ko ana yin ta yanzu? A gani dama a cikin gari muka sha wahalarta, kuma yanzu babu. Amma da kuma kowa sai ya ta kawo dalilai. Akwai masu cewa ai dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama wai dora hannunsa a ƙirji menene, ko ciwon ciki ne ko me aka ce? To me hada ƙirji da ciki? Ha gani, shi ma Malik an ce asalin sakin hannunsa yana da alaka ne da dukan da aka yi masa lokacin Jafar Mansur, da aka sa aka dake shi akan fatawar da ne muku bayani a cikin tarihinsa. To wannan ne yasa Imamuna Malik ya zama baya iya ɗora hannunsa a ƙirji yake sakin su. Almajiransa daga baya su suka gani Imam Malik yana sakin hannu, sai suke koyi da shi akan sakin hannu. Amma kuma sun duba muwaddansa za su ga babu inda ya ce a saki hannu. To da Imam Malik abin da ya rawaito za a yi ko da abin da ya aikata? Abin da ya rawaito, tunda ruwaya ita ce hujja. Magana Imam Malik ba hujja ba ce a shari'a, sai dai abin da shari'a ta ce, sai dai in ya kafa shi ma hujja. Hujja al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Mal ilmu nasbuka lil khilafi, mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatun bayna an-nusus wa bayna ra'ayi faqih, ko bayna ar-rasul wa bayna ra'ayi faqih. Akwai wancan al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Shine gyaran da aka wa wannan baitin. Al-ilmu qala Allahu qala sahabatu, qala sahabatu, ina qaula sahabatu ya zama hujja? Ijma'un su ne hujja. Amma wannan sahabi ya ce, wannan sahabi ya ce, sai a duba wanda ya fi hujja. Hujja qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Daka qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi. Ba ilimi ba ne ka zo ka ce annabi ya ce kuma wani ya ce. An annabi ya ce, magana kowa ta tashi daga aiki. Mutukar ya tabbata annabi ya ce, to a wannan babun kuma a aje mazhabar kowa.
Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce idza sahha al-hadisu falaysa bi mazhabi ahadin. In hadisi ya inganta, to ba mazhaba kowa ba ne, kawai ba mazhaba ba ne shi, kuma yanzu ya fi ƙarfin mazhaba. Annabi ya ce, to magana ta ƙare. Sai dai wajen fassara hadisin ko fahimta hadisin ana ake samun mazhabobi, amma ba mazhabobin suna cin karo da abin da annabi ya ce ba ne, a'a, sai dai wajen fassara hadisi sai kowa ya fahimtarsa, to a nan ne ake samun mazahib. Wannan hadisin na fahimce shi kaza, wannan hadisin na fahimce shi kaza, to ana ake samun mazahibul ulama. Wanda ya fi kusa da gaskiya sai a ɗauka, ragowar sai a nema musu gafara Allah. To dan za mu tsaya, sai mu tashi babul qunuti fi subhi, babban yin kunuti a cikin sallah asuba. Wanda yana cikin matsalolin da ake yawan tattaunawa, me yasa